Yau duka gobe shi kan sa bakin ba'auzini ta waye, in ji masu iya magana. Sabon ƙarin farashin litar man fetur a sabon ƙarni ya zo da sabon ƙalubale ga mutanen ƙasa da suka fara tunanin cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai.
Ƙarin mai ne da za mu ce rashin imani ne, rashin tausayi ne, rashin kuma sauke haƙƙin al'umma ne.
Mun zaɓi mutane, madadin su sake mu sai ɗaure mu suke yi. Tun lokacin Buhari ake cewa za a gyara, amma ana tura mu cikin ramuka ana kashe mu. Wannan irin rayuwa ce.
Ni abin da na fuskanta, Tinubu kamar ya gama tenuwan ne, yana ganin tunda ba zai zarce ba, bari ya ƙara kashe ƙasar nan.
Allah ya kawo mu lokacin da Dangote zai fara fidda mai, kuma ƙaryarsa za ta ƙare kacokan.
A yayin da Dangote yake cewa majalisar zartarwar fadar shugaban ƙasa ce ke da alhakin yanke farashin litar mai a Najeriya. Yanzu haka shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu akan wasu sabbin yarjejeniyoyi tsakanin Najeriya da gwamnatin ƙasar China.
Ajiye buƙatar ƙasashen waje, domin ƙasashen waje ba burinsu mu ci gaba ba, burinsu mu gyaru ba, ba burinsu mu komai, sun fi son kullum mu zama bayi.
Cikin wani salo irin na tafashe kowa ya rasa, rikicin buƙata na ƙara kamari a jam'iyyun siyasar Kano. Biyu bayan neman gurbin takara da kuma rashin muwalatin magoya baya a lokacin da aka samu ganima.
Tunda ku aka yi mana mugunta muka tafi ƙasa, wallahi kowa ya je ƙasa jam'iyyar APC sakamakon an janyo mana tsiya-tsiya. To nan tsiya-tsiyar sai mun ganta, kuma jam'iyyar APC ko za mu ƙara samun mulki in Allah sai mun shekara 20.
Mai girma jagora, ka zama ruwan Jakara, in ba a shaka ba dole a shaka ƙauye.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a jiya Talata ne dai aka wayi gari da ƙarin farashin litar man fetur a wannan ƙasa, wadda lamarin kamar yadda aka ji ko da a shirinmu da ya gabata ya janyo ɗumamar yanayin siyasa da kuma ta'azzara halin kunci da ni'yasa da jama'a ke ciki a matakai daban-daban. Samuwar ƙarin farashin litar man dai bai zo wa wasu mutanen ƙasa da mamaki ba, domin da yawa yawan su suna cewa sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Wai tun da dai gwamnatin ta tsaga ta ga jini, zai yi wahala talaka ya ci gaba da shakar iskar yanci. A yayin da wasu kuma ke cewa da mamaki a samu kai a wannan mummunan yanayi, musamman ma dai ƙungiyar kwadago NLC, wacce bayan tur da Allah wadai da lamarin take kuma fayyace cewa ya saba da yarjejeniyar fahimtar juna da suka tattauna tsakaninsu da gwamnati gabanin janye zanga-zanga da yajin aikin da suka soyi a makonni da suka gabata. Ba ma ƙungiyoyin kwadago da na kishin al'umma ba, hatta ƙungiyoyin gwagwarmaya da na sa kai da ɗaiɗaikun masu koke da muryar talaka suna ganin cewa lamarin fa ya fara kaiwa ga magaryar cikewa, kuma shirin da gwamnati ta ga jama'a na yi shine ya ƙara mata ƙwarin gwiwar ci gaba da ɗaukar matakai waɗanda za su ta'azzara rayuwar mutanen ƙasa. Ambasada Awwal Muhammad lakabin ɗan Larabawa shine shugaban gidauniyar tallafawa mabukata tun daga tushe, wato Grassroots Care and Aid Foundation, ya ce wannan ƙarin mai da suka wayi gari da shi babu komai cikinsa sai tsantsar rashin imani daga shugabanni, wanda kuma su sani cewa akwai ranar ƙin dillanci.
Ƙarin mai ne da za mu ce rashin imani ne, rashin tausayi ne, rashin kuma sauke haƙƙin al'umma ne. Domin al'ummar Najeriya tana cikin wani ƙangin yanayi. Ƙangin yanayin nan, ƙarin kuɗin mai da janye tallafin man fetur shi ya jefa al'umma cikin wannan ƙangin. Shi ya jefa al'umma cikin tsadar hauhawar farashi. Shi ya jefa al'umma cikin tsadar rayuwa. Kuma mutane suka fito suka yi zanga-zanga, suka nuna halin da suke ciki, suka fito suka yi addu'o'i, suka nuna halin da suke ciki, suka fito suka yi yajin aiki, suka nuna halin da suke ciki. Amma saboda tsabar rashin tausayi da tsabar rashin sauke haƙƙin da ya rataya a kan shugabanni, sai ga shi yau kwatsam ana zaune ga damuna, ga kashe-kashe da ake na al'umma, ga tashin hankali iri daban-daban, ba kaza ba kaza ba kaza, mutane na fama da cututtuka sai mutuwa suke. Kuma kwatsam yau rana tsaka a tashi a tsinci a wayi gari da cewar wai an ƙara wa man fetur kuɗi, kuɗin ma tashin goron zabo. Ana sayar da man fetur ɗin nan a NPC 320, yau ya koma ɗari kusan tara. Gurare kuma suna sayar da shi yadda suka ga dama. Shi kenan ɗan adam Ɗan Najeriya bai da 'yanci, ɗan Najeriya bai da dama a tausaya wa rayuwarsa, ɗan Najeriya bai da damar a kyautata masa. Wannan lamarin ina za mu kai kanmu? Wannan lamarin shine demokuraɗiyya kenan? Wannan lamarin da ake yi ake ciki shine adalci? Shi aka zaɓe ku ku yi? To wallahi akwai saƙi. Muna ƙara kira da gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata. Mutane fa suna cikin ƙangin rayuwa. Idan ku ba ku sani ba, mun fito mun faɗa, mun ƙara faɗa, mun rubuta, mun nuna, mun aika, mun yi batu kala-kala. Ba za a saurara ba, to wallahi akwai matsala. Lalle gwamnati ta ruguje wannan ƙarin man fetur ya koma yadda al'umma za su iya rayuwa cikin mutunci.
Ambasada Awal Muhammad Larabawa kenan, shugaban gidauniyar tallafawa mabukata tun daga tushe a Najeriya, wato Grassroots Care and Aid Foundation. Hatta dattawa a fagen siyasa masu bibiyar lamuran zamantakewa irin su Alhaji Isa Bellaja suna ganin cewa da gangan ake yi wa talaka wannan tukin tsaye, tunda dai kalaman shugabannin a lokuta mabambanta ta gina ne bata shiga ba.
Mun zaɓi mutane, madadin su sake mu sai ɗaure mu suke yi. Mun shiga wani irin hali na masifa na babu yadda za mu yi. A ce ƙasar nan tamu idan aka ƙara maka mai yau, gobe jibi a ƙara maka mai, citta a ƙara maka, wata irin rayuwa ce? Daga kan kamsila zuwa ɗan majalisa zuwa ciyaman zuwa shugaban ƙasa zuwa kowaye, babu mutumin da ya fito ta daga ta ƙarfin tsiya. Talakan ƙasar nan ne zaɓe shi, bai kuma zaɓe shi ba dan ya ci zaɓe, a ya zaɓe shi da dan shi talaka ya samu sauƙi. Amma ya zama to talaka ya zama to ana ɗaure shi a jikin turke, ana wulaƙanta shi, ana ƙasƙanta shi, ana ci masa mutunci, ana yunwatar da shi, ana ce masa kullum za a gyara. Tun lokacin Buhari ake cewa za a mu haƙuri, mu haƙuri, za a gyara, amma haƙuri za a mu ƙara faɗa cikin rami, ana tura mu cikin ramuka, ana kashe mu. Wannan irin rayuwa ce? Wannan irin shugabanni muke da su wanda ba sa tausayin ƙasar nan, sun fi tausayin kuɗaɗen da gwamnati ke samu?
Amma da tijo za a iya cewa tattalin arziki fa ya haɓaka yanzu, ƙasa Najeriya kusan ta samu kuɗi, hasali ma kuma al'umma ma'aikata an ƙara musu albashi.
Haba Aminu, ba magana gwamnati take sa abin da take samu ba. Su waye masu ma'aikatan gwamnati? 2% ne, kashi 2 ne bisa ɗari a cikin mutanen Najeriya gaba ɗaya. Dan ka ƙara mutum ₦70,000, micece ita? Ni ɗan nan da aiki nake akan ₦160 nake aiki. 160 ɗin nan ita nake biya buƙata ta 1980 lokacin Rimi a nan State Electoral Commission, ma'aikatar zaɓe ta jiha. Amma a yanzu idan baka ba 500,000 ba, ba zan iya maka wannan abun ba. Dan ka ba mutum 70,000, micece ita a yanzu wadda bata kai matsayin rabin shinkafa ba? Ai ba mu da wata fita illa a maye mu da agogo baya, a dawo baya a inda aka aje.
Dattijan arziki kenan Alhaji Isa Bellaja, guda cikin masu tsinkaye a lamuran siyasar Najeriya. To amma a yayin da yake ganin tsugunne ta ƙi karewa ga lamarin shugabanni, su kuwa matasa a siyasar Jigawa irin su Nafi Usama Kogga gani suke da alama fa shugaba Tinubun ya san cewa da wuya ya maimaita mulki, shi yasa yake ta fita da fitarsa, jama'ar ƙasa kuma ke ci gaba da girbe abin da suka shuka.
Litan mai ta tafi 1,000 farashin gwamnati. Kuma wannan abu muke ta gaya mutane yau, wannan gwamnatin, ni abin da na fuskanta, Tinubu kamar ya gama tenuwan ne, yana ganin tunda ba zai zarce ba, bari ya ƙara kashe ƙasar nan. Talakawa ina za su saka kansu a ce litan mai 1,000? Yanzu a haka fa in gidajen mai sun sai da 1,000 da wani abu. Yanzu wannan ba tsokana talaka ba ne? Wannan ba ƙara tunzura talakawa ba ne a yayin da suke cewa za su tafi zanga-zanga 1 October? Dan Allah, wannan ba ƙara tunzura talaka ba ne? Yau fa ka kalli gwamnonin nan, abin da suke yi na convoy ɗin motocinsu, yadda suke jera convoy ɗin motoci, ba kowa a ciki sai direba, a riƙa musu jiniya. Haka ba suke jera motocin nan, su rage ba. Idan tattalin arzikin ƙasa kun ce yayi ƙasa, gwamna ya riƙa tafiya da mota biyu mana, da wanda yake ciki da ta jami'an tsaro. Yanzu a ce ku ta kashe kuɗi babu gaira ba dalili, ga gwamnoni nan sai ɗebe kuɗin mutane suke. Wannan wace irin ƙasa ce? Wai shugabannin Najeriya kamar ba su yarda da ranar tashin alkiyama ba. Dan uwa Rano, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan uwa Rano, in ka kalli Najeriya an gama kashe ƙasar nan rugu-rugu, kuma bamu ga an ɗauko hanyar gyara ba. Kullum hanyar da ake biyo da za a ƙara kashe ƙasar ce. Saboda haka manyan arewa ku kula. Yau ƙasashen da suke gudowa da su taho ƙasashen mu cirani, yau ta kai ɗan Najeriya shi yake guduwa yana tafiya wannan ƙasashen, in ya je yana ganin ya shiga aljannar duniya.
Matashin ɗan siyasa Nafi'u Usamatu Kogga daga jihar Jigawa. To amma ko ma me ke ciki akwai a fage na masana ko kuma harkoki na hada hadar man fetur, akwai irin su Komar da Isa Tijjani, wanda shi kuma ke cewa da alama samuwar wannan tsanani da tsanantawa daga shugabanni, sun san cewa lokacin su ya kusa karewa ne ta fuskar zalunci da ci gaba da gasawa talaka aya a tafin hannu, domin a ganin sa da zarar matatar mai ta Dangote ta fara shigowa da manta kasuwa, to shikenan ƙofar zaluncin su za ta toshe, Shi yasa ma suke yin matsar gyaɗa ta ƙarshe ga talakan Najeriya.
Talaka ya sa ransa a inuwa. Dama duk gaba ɗaya wannan abin da suke yi na adawa da refinery ɗin Dangote, wannan shine dalili. To Allah ya kawo mu lokacin da Dangote zai fara fidda mai, kuma ƙaryarsu za ta ƙare kacokan. Dama su ƙara riba lokacin da suke sayar da mai 600 a gidajen man NNPC. Ai zuwa ake yi a tara abin da ya hau kai, su rarraba su yi wadaƙa a junansu. To yanzu babu, idan suka kuskura suka bar man a 600, in Dangote fito da nashi, to su tasu man ba za ta sayu ba. Saboda haka yanzu suke wannan magana ta cewa a ƙara farashi. In an ƙara farashin ma a banza, domin sai sun kai lokacin da za su nemi inda za su sai da kayan su rasa. Kana nan in Allah ya ba mu tsawon rai, sai sun nemi su sauko da man ƙasa domin su tabbatar da cewar sun shiga cikin jerin waɗanda za su sayar da mai. Ni babu farin ciki na irin matatar Dangote da za ta fara fito da mai, amma da gwamnati da NNPC duk taron su ɗaya, makaryata ne, mayaudara ne, masu neman kawai su haddasa fitina ne a ƙasa. Ba wani abu da suke yi domin talaka, babu shi. Saboda haka talaka ya ɗan saurara tukuna mu gani kwana 2, kwana 3, wata 1, wata 2 tsakaninsu da Dangote. Rigimar yanzu kawai tsakanin Dangote ne da NNPC, za mu ga kuma yadda za ta kaya.
Comrade Isa Tijjani kenan, tsohon mukaddashin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya, NUPENG. Sai dai kuma kalaman nasa shi ma na zuwa ne a gabar da muka jiyo shugaban rukunin kamfanonin Dangoten kuma shugaban matatar man Aliko Dangote na fayyace cewa duk da za su yi ƙoƙari na ganin man su ya wadaci kasuwa da buƙatar 'yan Najeriya, amma fa a sani gwamnati ko majalisar zartarwa da fadar shugaban ƙasa su ne da alhakin ƙayyade farashin litar man nasa a kasuwa. Alhaji Aliko Dangote ya fayyace hakan ne bayan kammala wani taron manema labarai a birnin Ikon jihar Legas. Yana mai ƙara tabbatar da cewa sun gama shiryawa domin shigo da man su kasuwa, amma dai zancen farashin sa gwamnati ce da kamfanin NNPC za su ƙayyade, kuma zai iya kasancewa yau ko gobe, wadda da zarar shugaban ƙasa Tinubu ya sahale za a fara ganin tasirin shigowar man su kasuwa, tunda dai tuni sun sanarwa da duniya cewar sun fara aikin tace ɗanyen man a wannan matata tasu, wadda ingancin man nasu zai iya yin gogayya da duk wani tataccen mai da aka fitar daga kowace irin matata da ke faɗin duniya. Sai dai kuma zancen cewa shugaban ƙasar ne yake da wuƙa da nama wajen yankewa kan farashin da 'yan Najeriya za su ci gaba da shan litar mai. Shi ma wani lamari ne mai kamanceceniya da ba cinya ba kafar baya wajen wasu 'yan ƙasar, domin da yawa daga cikinsu suna ganin cewa muddin za a bawa kura ajiyar nama, to fa sai yadda aka tsinci kai. Ko da dai akwai waɗanda kuma a gefe guda suke kyautatawa lamarin zato da tsammanin cewa dole za a zo gabar da man zai yi sauƙi ko kusa ko nesa, babu wani yanayi matabbaci sai ikon Allah. Tuni dai shugaban ƙasar Jagaban ya sauka a birnin Sin wato China, inda yake ziyarar aiki, kuma har ma an rawaito cewa ya saka hannu akan waɗansu yarjejeniyoyi tsakanin Najeriya da ƙasar ta China masu alaƙa da hulɗar diflomasiyya da kuma yaukaka tattalin arzikin juna. Shugabannin biyu Xi Jinping da Bola Ahmed Tinubu sun shirya yaukaka alaƙar da za ta inganta makomar ƙasashensu biyu domin goben masu tasowa. Yarjejeniyoyin fahimtar juna da aka rawaito cewa gwamnatin Najeriya da ta China sun saka wa hannu sun hada da cimma matsaya kan bunƙasa hanyoyin sufuri na zamani da kuma yarjejeniyar fahimtar juna kan sarrafa makamashin nukiliya a tsarin bunƙasa zaman lafiya da yarjejeniyar bunƙasa amfani da fikirar ɗan adam ƙarƙashin tsarin ƙasa da ƙasa na bunƙasa duniya. Sauran yarjejeniyoyin su ne amincewa da amfanar juna akan musayar bayanai da ƙulla alaƙa, sai ko yarjejeniyar da aka ƙulla ta cuɗanni in cuɗe ka tsakanin kamfanonin yaɗa labarai na ƙasashen biyu, China Media Group da kuma Nigerian Television Authority NTA, wanda a yammacin Litinin ne aka rawaito cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci kamfanin gina layin dogo wato titin jirgin ƙasa na China wato China Railway Construction Corporation, wadda bayan jinjina wa ƙoƙarin su kan ire-iren aikace-aikacen da suke gudanarwa a Najeriya, ya kuma bayyana su a matsayin ƙashin baya kuma abin dogaro akan shirin gudanar da manyan ayyuka na raye ƙasa a Najeriya. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ta rawaito yadda shugaban ya yi ganawa da shugabanni daban-daban a wannan ziyara, wacce dalilin ta shine halartar taron wannan shekara ta 2024 domin bunƙasa alaƙa tsakanin China da ƙasashen Afirka. Kuma a cewarsa wannan ziyara ce mai muhimmanci ga Najeriya da sauran sassan Afirka, tunda dai shugaba Tinubu ya kai ziyarar ne a matsayinsa na shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS.
To amma idan muka sake dawowa siyasar cikin gida, kamar yadda aka sani a wannan gaba Najeriyar mutanen cikinta cewa suke takace me, kama daga kan matsalar tsaro zuwa kan tsadar rayuwa da kuma yadda a kullum ake gasawa talaka aya a tafin hannu ana masa ɗaurin dema, wanda a wajen dattawan siyasa irin su Alhaji Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa, lokaci yayi da dukkanin ƙungiyoyin ƙabilun ƙasar nan za su haɗa kansu waje guda domin dakatar da ci gaba da bautar da 'yan ƙasa da ake yi da nufin daɗaɗawa ƙasashen Turawa.
Wannan ƙasa da muke ciki, mu sani cewa fa duk ɗaya Allah ya yi mu, sai dai shiya shiya da bambancin yare, amma ya kamata mu ajiye son zuciya, mu dubi halin da ƙasar nan take ciki. Yanzu kaga mu 'yan arewa mun fi kowa cikin tasu. In ka duba harkar tsaro, gashi ministocin tsaron nan da ministan tsaro da mataimakinsa 'yan arewa ne, ba wanda suka san harkar tsaro ba ne. Idan har abin ya damu arewa, ya damu mutane, ya kamata a canja gambo kafa, a kirawo waɗanda ya kamata suka san harkar tsaro a maganin abin. Sannan kuma in kaga rashin tsaron nan shi ya kawo talaka ake cikin masifa iri-iri.
Ba ka ganin ƙoƙarin da shi ƙaramin ministan tsaro yake umarta shi shugaban sojoji na ƙasa da su tattara ina su nasu su koma Zamfara domin a tabbatar da tsaro?
Ba da ka cewa su koma din a ka sannan su kuma aiko Najeriya kamar rariya take, ana cewa za a koma kan wannan matakan, duk marasa gaske za su silale su tafi ƙasashen waje makota su je su laɓe, sai bayan an gama komai su dawo su sake mai da hannu agogo ba. Sannan kuma in ka duba yadda ƙasar nan take ciki, talaka ana cikin rudu, ana cikin rudu ba ƙarami ba. Mai ya zo ya kai iya inta yadda talaka ba zai iya siya ba, ba zai iya hawa mota ba, ga yunwa ga talauci ya kaddabi mutane. Amma abin da nake kira ga jama'a su duba, ina kira ga Ohanaeze Igbo, ka gane ko, ina kira ga yan Arewa Consultative Forum, ina kira ga ƙungiya Afenifere, a ajiye bambancin yare, bambancin addini, bambancin siyasa, bambancin shiya, a dubi ƙasar. Kowa su zo da manyan su, a zauna da shugaban ƙasa, halin da ake ciki, ya daina ɗaukan kwangilar sentiment ɗin ƙasashen waje domin ya riƙa yin abubuwan da Najeriya take cikin wani hali. A ajiye buƙatar ƙasashen waje, domin ƙasashen waje ba burinsu mu ci gaba ba, burinsu mu gyaru ba, ba burinsu mu komai, sun fi son kullum mu zama bayi.
Dattijo Alhaji Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Kuma da kalaman nasa ne za mu dawo dandamalin siyasar Kanan domin jin wainar da ake toyawa a yau. Ko da dai kalaman Ahmad Ibrahim Bahaushe su ne za su zame mana mabuɗi da ke haska cewa lallai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
APC gidan shago da ɗan dunawa, babban tsuntsu da sauka a kan rama, gidan kadimin naira an yi an gama ba a taimaki kowa ba, an tafi Abuja an je an tare, kuma an zo an turo an kama 'ya'yan talakawa. To saboda haka al'umma jihar Kano ku sani, wallahi ba abu ba ne ya kama muku 'ya'ya, Tinubu ne ya sa aka kama muku 'ya'ya, kuma yana nan yana burin ya maimaita. Kuma in Allah da a cikin jam'iyyar APC falan ɗaya za a yi, kuma jam'iyyar APC ko za mu ƙara samun mulki in Allah da sai mun shekara 20, sakamakon an janyo mana tsiya-tsiya. To wannan tsiya-tsiyar sai mun ganta mu da mulki sai shekara 20, wala Allah a bamu kamsila mu dan taba lokacin hakurin hankali ya fito mana. Saboda haka baba a ruwa ina gaya maka ka daina tallar kowane dan takara, duk nagartarsa tunda aka janyo mana annoba a cikin jam'iyyar APC sai mun ganta kuma sai ta bi mu. Saboda haka NNPP muna gaya muku ku ci gaba da yin arzikin da aka saba yi, kamar irin raba babura da sauran tallafi ga 'yan jam'iyya, haka ake siyasa. Amma mu mun yi shekara 8 mun karɓi haraji san mu har da bakin bindiga, amma ba mu san mu taimaka talaka ba, ba mu isa mu ƙara yin mulki ba a jam'iyyar APC. Ana san ai mulki a jam'iyyar APC aka yi Dr. Nasiru Yusuf ga wani baban mu mugunta, tunda ku aka yi mana mugunta muka tafi ƙasa, wallahi kowa ya je ƙasa jam'iyyar APC. Kai ma ka gama national chairman din, in ka dawo in Allah da an rufe babunka, ko dan wannan rabon babura da Abba yake ba za a ƙara jin ɗuriyar ka ba, hidi ai magana Abba. Saboda haka kuma ku yan Kwankwasiya yan rawar kanku ƙoƙari ku da cikin jam'iyyar APC, wallahi ku zauna a gidanku. APC da kuke gani, na rantse da Allah lumbu lumbu ce ta kaikai. Duk wannan jagororin da kuke gani billahi lazi ba sa taimako, gida ɗaya ne yake kawo ta, shi ma gidan an mai yawa. Saboda haka billahi lazi ku shiga taitayin ku, ku zauna a gidanku. Abba mai alkhairi ne kuma zai muku don ga mun fara gani ba.
Matashi Ahmad Ibrahim Bahaushe kenan, ɗan jam'iyyar APC mai yi mata fatan faɗuwa. Sai dai kuma yana wannan magana ne a gabar da shi kuma Aminu Noti Dakata, ɗan jam'iyyar APC, ke cewa komai lalacewar waina fa ta fi kashin shanu daraja. Ya kamata matasan jam'iyyarsu ta APC su gane cewa suna cikin ni'ima, idan kuma suka ƙi gode wa Allah to fa za su gode wa azabarsa.
Yanzu lokaci ne na nema, ba lokaci ne na hayaniya ko rigima ba. Don ka duba ita jam'iyyar adawa ko ta ina ta gaza, matasan ma sun dawo daga rakiyarta. Yaudara ta yi yawa. Babba ya ɗauki shinkafa, ƙarami ya ɗauki shinkafa, an dafa wa musulmai shinkafa da manja da azumi. Komai dai ba daɗi. Sai matasan suka gane cewa matasan APC da muke tare da su ma a yadda suke jin daɗi su nasu ma ba sa ji. Shi sa muke kira da matasanmu su yi haƙuri, su matso kusa, su zo mu rungumi wannan ƙungiya, mu tallata jam'iyyar APC lungu da saƙo yadda za mu yi nasara a zaɓe tun daga kan shugaban ƙasa har kan kansila. Muna kira ga matasa karo na biyu Su matso kusa. Lokuta da dama idan matashi yana ƙorafi yana kuka, za ga cewa shi ma yakan ɗan yi baya a wasu abubuwan. Yanzu jam'iyyar APC ta matasa ce.
Wasu za su ga cewar kamar ba ku taɓuka abin arziki a baya ba, ballantana kuma yanzu wanda ake gani ko a nan Kano jam'iyyar NNPP ta ma shafe ku.
To ka taɓa ji yanzu a tsawon shekara 8 an ce ma an yi abu Ganduje ya ce ma bai san an yi ba a matsayinsa na gwamna? Ai duk lalacewa da rashin taɓuka ba ta wuce gwamnatin da ma za a dinga gudanar da abu gwamna yana cewa a yi bincike bai sani ba. To wa aka zaɓa kenan? Saboda haka wannan shekara ɗaya da suka yi ita ta nuna wa al'umma cewa damun can dai yaudara al'umma ake, kuma ta nuna cewa jam'iyyar APC ita ce nagartacciyar jam'iyya, jam'iyyar da ya kamata al'umma su runguma a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Muna kira ga waɗanda aka ɓata wa su yi haƙuri, waɗanda ma ba ɓatawa ba su yi haƙuri, waɗanda ma suke can ɓarin su yi haƙuri su zo mu haɗu a wannan jam'iyyar. Ita ce jam'iyyar matasa, jam'iyyar ceton talakawa.
Matashi Aminu Noti Dakata kenan, shugaban ƙungiyar haɗa kan matasan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Nasarawa. Shi ma ɗin dai yana wannan magana ne a gabar da muka karɓi bakuncin Honorable Yusuf Suleiman Bosho ɗan Kwankwasiya, wanda yake cewa jagorancin da suke da shi fa a Kwankwasiya ya fi ƙarfin rusawa, domin dai madugunsu ya zama ruwan Jakara.
Domin alherin da ya sa a jihar Kano yau gashi ba binni ba ƙauye, duk inda ka zaga alherin mai girma jagora shi yake shafa kowa. Shi yasa muke faɗa, mai girma jagora ka zama ruwan Jakara, in ba a shaka birni ba dole a shaka ƙauye, domin duk wanda yake siyasa a jihar Kano yaranka ne kai da su albarkacin ka suke ci a siyasa.
Baka ji ana cewa game da 'yan takarkarin shugabannin ƙananan hukumomi kun kusa ma ku tarwatse kwanan nan?
Ai ba wani tarwatse, ai shine tsari na gaskiya, ita ce amana, ita ce dogaro da shine alƙiblar siyasa, shine alƙiblar Kwankwasiya, kuma dole kamfanin sa ne ko kin ko kun so, dole mu ce Kwankwasiya kamfanin jagora ce. Shi yasa muke godewa mai girma gwamnan jihar Kano yanda kake koyi ayyukan alkhairi ba binni ba ƙauye, ba za mu gushe ba sai mun ƙara gode mai girma gwamna yanda muna kira kowace local government a fito da tsatsan Kwankwasiya, sadiqunal awwaluna su zami. Idan ka ɗauko karamar hukumar Kumbotso na fi Roja Maliri, kai ka fi kowa cancanta ka riƙe karamar hukumar Kumbotso, domin kai aikin alheri shekara 21 kana wannan tsarin, baka rigima baka faɗa, ka riƙe mutuncin jagora, ka riƙe mutuncin jam'iyya, ka riƙe mutuncin mai girma gwamna. Duk inda aka san ka an san ka da Kwankwasiya. Shi yasa muke kira yan Kumbotso ku ci gaba da addu'a, da yardar Allah na fi Roja shi zai fitar da ku daga tsantsan rayuwa, shi zai fitar da ku daga kancin ilimi, lafiya, hanya. Na fi Roja da yardar Allah zai iya.
Honorable Yusuf Suleiman Bosho kenan, dan Kwankwasiya a jihar Kano. To amma a lokacin da yake tallata hajar waɗanda suka dace da shugabancin wasu ƙananan hukumomin Kano, idan ba a manta ba, a gefe guda akwai jam'iyyun hamayya da suke ta kokawa kan yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta KANSIEC ta zuba kuɗi tsababa a batun sayan fam ɗin takara, wadda kuma wannan lamari ya janyo har wasu suka ƙudiri aniyar kaita gaban kotu domin dai taka mata birki. Tuni dai rahotanni suka bayyana cewa jam'iyyun APP da ADP da kuma jam'iyyar SDP sun gurfanar da hukumar ta KANSIEC a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja, suna kalubalantar yadda aka saka naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fom ɗin tsayawa takara. Shirin Baje Haja ya tattauna da barista Hassan Tanko Kyaure a matsayinsa na lauyan masu wannan korafi.
Kuma wannan naira miliyan 10 ba wai za a dawo maka da kuɗin ba ne, in ka bayar ka bayar kenan. Sannan kuma da duk wanda zai yi takarar kansila zai biya naira miliyan 5 bayan jam'iyyarsa ta tsaye da shi takara. To wannan bai yi wa dukkanin jam'iyyun nan daɗi ba, musamman jam'iyyar APP da jam'iyyar SDP da jam'iyyar ADP suka ga ya kamata mu tafi kotu mu kalubalanci wannan, domin ya saɓawa dokar zaɓe ta 2002 ta jihar Kano, ya kuma saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara 1999, musamman sashi na 17 da sashi na 40 da kuma sashi na 4 ƙaramin kashi na 1 na babi na 2 na wannan kundin tsarin mulki. Don haka muka garzaya kotu.
Wannan dalilan wato da kuka yi wuƙa ƙugu da su, kuna ganin cewar za su samu karɓuwa ga ita kotu da kuka kai wannan ƙara?
Ai dama a dokance ba wata hukumar zaɓe ko ta jiha ko ta ƙasa da dokar ƙasar nan ta ba ta damar ta karɓi kuɗi a hannun wani ɗan takara, babu shi. Saboda haka wannan abun ya saba wa tsarin mulkin Najeriya, don haka muka tafi babbar kotun tarayya ta Abuja don mu kalubalanci wannan mataki da ta ɗauka, domin alama ce ta cewar ana so a hana dukkanin wata jam'iyya da 'yan takarkarinsu shiga wannan zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi.
Barista Hassan Tanko Kyaure kenan, lauya mai zaman kansa a jihar Kano. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.